أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yau muna kan halka ta shida cikin wata na biyar da kwana 8 na shekara 1444 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, sun yi daidai da 12 da kwana 2 da kuma 2022 na miladiya. Muna kan matsaloli da suka shafi makarantar Ibn Taymiyya, kamar yadda muka yi bayanin cewa a gurin su waɗanda suke da'awar bin Ibn Taymiyya, suke cewa su mabiyan Ibn Taymiyya, har a gurinsu, a koyarwarsu, a kuma tafiyar da al'amura na addininsu, Ibn Taymiyya haƙiƙanin ɗan bid'a ne kuma cikakken ɗan bid'a ne su a gurinsu. To muna kan matsala ta biyar ko shida ko mun tsaya makon da ya shuɗe a matsala ta shida, ta biyar. Muna ganin yau za mu fara da matsala ta shida, duk da cewa dai matsalar mun riga mun yi bayaninta, amma dai za mu ɗan shigo cikin matsalar sabida mun soma irga matsaloli kusan matsala 170 da wani abu, kuma gaba ɗayansu a cikin makarantar Ibnu Taymiyya, matsaloli da za su tabbatar shi Ibnu Taymiyyan ɗan bid'a ne a gurin 'yan izala. To daga cikin matsaloli da muka yi bayanin su akwai matsala ta biyar da ta kasance ita ce matsalar da Ibnu Taymiyya ya ƙirƙiro bid'a ya sanya shi cikin sallah, yana kuma ba da umarni ga mabiyansa su lazimci wannan bid'ar, su kuma dawwama akan yinta ba tare da sun yi abin nan ikhlali a cikinta ba. To mas'ala ta shida ita ce mas'ala ta sadaka bayan sallah. Hakika wannan mas'alar mun riga mun yi bayaninta, sai dai za mu karanta mas'alar, za mu yi ɗan ƙaddamar da waɗansu mulahadat akan abubuwan da shi Ibn Taymiyya da Ibn Qayyim al-Jawziya suke yi. Muna ƙaddamar da ire-iren darussukan nan ba don komai ba, don a san cewa wayannan mutanen ba koyarwar ilimi suke yi ba. Wayannan mutanen 'yan izala ba koyarwar ilimi suke yi ba. Domin in koyarwar ilimi ne, ya zai yi a ce kana bin mutum kuma shi ɗan bid'a ne a gurinka? Kuma kai a gurinka duk ɗan bid'a baya kan shiriyar ma'aiki? Kuma duk lokacin ka tashi sai da sunansa za ka tashi?
Kana kuma tabbatar da shi cewa shi ne malaminka gurin tafiyar da al'amuranka na addini. A cikin Miftahu Daris Sa'ada na Ibn Qayyim al-Jawziya, da ya zo bayani akan ayan da take cewa idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, sai ya kawo bayanai. Daga cikin bayanansa yake cewa min zalika nasku wujubi sadaqati bayna yaday munajatir rasuli sallallahu alaihi wasallam lam yabtul hukmuhu bil kulliyya bal nusikha wujubuhu wa baqiya istihbabuhu wan nadbu ilayh. Daga cikin bayanan goge ba da sadaka, wajibcin ba da sadaka lokacin da ake wa ma'aiki munajati, sai ya ce ai wannan hukunci ba a rusar da shi gaba ɗaya ba, sai dai wajibcin hukuncin aka rusar, amma an tsayar da cewa ana so a yi sadaka a lokacin munajati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai ya yi istinbati, ya yi amfani da ishara ta wannan aya da kuma tambihi ta wannan aya, ya ƙirƙiro bid'arsa, yake cewa wa ma'ulima min tambihihi wa isharatihi huwa annahu idza istuhibbat as-sadaqatu bayna yaday munajati al-makhluq fastihbabuha bayna yaday munajati Allah 'inda salawati wa du'a'i aw la. A cikin wannan tambihi na wannan nassi, a cikin tambihi na wannan nassi da kuma ishara ta wannan nassi, abin da za a fahimta shine in har an so a yi sadaka lokacin munajati da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to a lokacin yin sallah da addu'a a yi sadaka an fi so, kuma a wajihi a fuska ta babin aula aka fi so a yi haka ɗin. Sai ya ƙara da cewa wa karkana ba'du salafi salih yatasaddaqu bayna yaday salawati wa du'a idza amkanahu dhalika wa yata'awwalu hadhihi al-awlawiyyata. Daga cikin magabata akwai mutanen da an sun yi sallah ko sun yi addu'a suna sadaka in har hakan yayi musu, suna tawilin wannan aulawiyya. Sai Ibn Qayyim al-Jawziya yake bayanin cewa Ibn Taymiyyah shi ma yana hakan, yana sadaka bayan sallah, yana sadaka bayan addu'a. In yayi addu'a yana sadaka, in yayi sallah yana sadaka. Duk abin da ya shafi roƙon Allah dai shi Ibn Taymiyyah yana sadaka bayan yayi roƙon Allah yana sadaka. Har ma yake cewa shi Ibn Qayyim al-Jawziyya yake cewa wa ra'aytu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah yaf'aluhu wa yataharrahu ma amkana. Naga wa ra'aytu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah yaf'aluhu wa yataharrahu ma amkana. Naga Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah shi ma yana sadaka bayan sallah, yana sadaka bayan addu'a, yana sadaka bayan roƙon Allah, yana kuma taharrin haka, ma'ana yana ƙoƙarin yin hakan a duk lokacin da Allah ya bashi daman yin hakan. Wa kad fawattuhu fihi, har na tambaye shi akan wannan mas'alar, fa dhakara li hadha at-tanbiha wal isharata. Ibn Taymiyyah ya ambato min tambihin wannan nassin da kuma isharan wannan nassin. Mulahazat ɗin da muke tafi da shi a nan shine muke tafi da su a nan su ne, shin ayan nan da tambihinsa da isharansa da gaske ne suna nuna a yi sadaka bayan sallah? Sadakan da Ibn Taymiyyah da kansa yake yi kuma yana ganin mustahabbi ne a yi sadaka bayan sallah? Shin hakan sunnar ma'aiki da sahabbai ne ko kuma bid'a ce? Tambaya fa. Shin a yi sadaka bayan sallah kamar yadda Ibn Taymiyyah yake yi kuma yake ƙoƙarin ya cewa mutane an so a yi hakan, shin sunnan ma'aiki da sahabbansa ne ko kuma bid'a ce? Bid'a ce, har a gurin 'yan izalan bid'a ce. To in har bid'a ce, kada a zaci cewa fa muna ƙoƙarin mu yi ɗa'ani ga shakhsiyat ɗinsu, a'a, iya waƙa'i abubuwan da suke yi na bid'o'i.
Muna gaya muku don kusancewa abinda kuke tuhumar mutane da su, ku fa ana ƙoƙarin a ce muku ku dinga yi. Ibn Taymiyyah yana ba ku a umarnin yin sadaka bayan sallah, alhali kuma shi bid'a ne, kuma kun yadda cewa shi malaminku ne, ga kuma irin umarnin da yake baku. Abin da ya dace da ku shine ku ambaci wannan gurin. Shin Ibn Taymiyyah yana sadaka bayan sallah, yana wannan bid'ar? Shin Ibn Taymiyyah da yayi wannan bid'ar ya zama ɗan bid'a? Shin ku da kanku da kuke ƙoƙarin ku ce kuna tafiya a matafiyar Ibn Taymiyyah, kun isar da wannan wajibin, kun saukar da wannan nauyin a kanku ba tare da kun yi tagadi, kun rufe ido, kun wuce ire-iren guraren nan ba, tare da cewa kuna inkari ga sauran mutane akan ire-iren abubuwan nan da kuma abubuwan da ba su kai ya kawo ba? In an zo kan fahimtar nasi da ishara da kuma fahimtar hukunci a cikin isharar nasi ko fahimtar hukunci a cikin tambihin nasi, Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim al-Jawziyya sun yawaita amfani da ire-iren nan, sun kuma fito mana a istinbatin su aujuhi na hukunce-hukunce da dama a cikin nasin Alkur'ani. Zan ba da misali kaɗan saboda misalan suna da yawa, amma zan ba da misalai ko guda biyu. Na farko dai, misali na farko ya shafi Alkur'ani, misali na biyu ya shafi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Misali na farko da ya shafi Alkur'ani, yadda suka yi amfani da tambihi na aya suka ciro mana hukunce-hukuncen aya ko ayoyin Alkur'ani. In ka shigo cikin I'lamul Muwaqqi'in na Ibn Qayyim al-Jawziyya, yake ce mana: idza ta'ammalta la yamassuhu illa al-mutahharun. In ka duba ayan nan da take cewa la yamassuhu illa al-mutahharun, ba taba shi, ba suwa taba Alqur'ani, mala'ikun ba suwa taba Alqur'ani face mala'iku da aka tsarkaka su daga zunubi, aka tsarkaka su daga dukkan nau'i na datti. Sai ce in ka yi ta'ammuli cikin ayan nan, wajadta al-ayata min azharil adilla, za ka samo ayan nan tana ba da zahirin dalilai akan annan ladhi ja'a bihi ruhun mutahhar. Shi ƙur'ani wanda ya zo da shi mala'ika ne tsarkakke, domin famalil arwahil khabithati alaiha sabil. Mutane ko halittu da suke da datti ba su da ikon su riƙe Alƙur'ani ko su taba Alƙur'ani. Sai ya ce wa wajadtaha dalatan bi ahsani dalalati, zaka samu kuma dalili mafi kyawu zai shiryar ka dalili, wannan wajihin zai shiryar ka da wajihi ta mafi kyawu ala annahu la yamassu al-mushafa illa tahir, zai shiryar ka zuwa ga cewa Qur'ani ba a tabansa sai da alwala, sai ɗahiri yake taban Qur'ani, sai wanda yake tsarkeke yake taban Alƙur'ani. Ka gani? To ba in izala ba haka suke ba. Kuma ya sake ce mana fa wa tajidu tahtaha, a ƙarƙashin kuma wannan istinbatin zaka samu cewa annahu la yanalu ma'anihi wa yafhamuhu kama yanbaghi illa alqulubu at-tahira. Qur'ani ba zai fahimci hukunce hukuncensa ba sai zukake tsarkaku. Ka gani, tsarkakakku, zukake tsarkakakku su suke fahimtan Alqur'ani a cikin la yamassuhu illa almutahharun. Qur'ani babu wanda zai taba shi face tsarkeke, dalili la yamassuhu illa almutahharun. Qur'ani mala'iku da suka saukar da shi su tsarkakku ne, la yamassuhu illa almutahharun, duk a cikin aya ɗaya aka fitar da su. A gani, shine fahimtan da malaman fiqh suka dogara, suka kuma bi, suka tabbatar cewa Qur'ani mace mai haila ba za ta taba Alqur'ani ba. Hakan mai mutum namiji ko na mace Da take da janaba ba za ta taba Alƙur'ani ba.
Malaman sunna.
Malaman sunna abin da suka faɗa, har shi Ibnu Taymiyyah da kansa yi tafi akan haka.
Lokacin da yake musulmi kenan.
Amma 'yan izala ba haka suke ba. Umarni suke bawa duk wanda yake da ikon ya taba Alƙur'ani, ko a wace irin hali yake, ana ba shi umarni ya taba Alƙur'ani. Mata masu haila ne, mutane masu janaba ne, saboda ƙur'anin ba shi da ƙima da daraja da isa da girma a gurinsu. Wannan matsala ta farko da suke amfani da shi gurin cire hukunci a tambihi ko ishara ta nassin Alƙur'ani. Na biyu kuma, Ibnu Qayyim al-Jawziya cikin Madarijus Salikin akan wannan ayan kuma ya sake bayani cewa al-isharatu min jinsil adilla. Wa sami'tu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah yaqulu: as-sahih min al-ayati la yamassuhu illa al-mutahharun, ma yadullu alayhi al-lafdhu bi isharatihi min babi qiyas al-awla, lakin tadullu al-ayatu bi isharatiha على أنه لا يمس المصحف إلا طاهر، لأنه إذا كانت تلك الصحف لا يمسها إلا المطهرون لكرامتها على الله، فهذه الصحف، أي الصحف التي بين أيدينا وهي القرآن، أولى أن لا يمسها إلا طاهر. ابن تيمية فدأكن وجيب زنشن ابن تيمية أكن تبع القرآن a lokacin da baka da sarki ko lokacin da kana cikin najasa. Yace as-sahihu min al-aya, magana mafi inganci akan wannan ayan, abin da zahirin lafzin yake shiryar mu zuwa gare shi da isharansa a babin qiyasil aula. Sai ce amma ayan nan tana shiryar mu da ishararsa na cewa da cewa Qur'ani ba a tabansa sai a cikin sarki, domin in har wa'annan takardu da suke sama, mala'ikun da za su taba shi tsarkaku ne don girman wa'annan takardun, to wa'annan takardun da muke tare da su Alƙur'ani yake nufi, to su ɗin aula an la yamassaha illa tahir, sun fi dacewa da a bar tabansu face sai wanda yake cikin sarki. To ka gani a nan an yi amfani da ishara ta nassi, sun cire wannan hukunci na cewa duk wanda baya cikin ɗahara kar ya taba Alƙur'ani. Na biyu kuma abin da ya shafi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mun ɗauki wayannan guraren guda biyu ne saboda a san girman Ƙur'ani da kuma girman ma'aiki, amma abubuwan suna nan da yawa. Hukunce-hukunce da suka ciro su a cikin ishara na nassi da kuma tambihin nassi suna da yawa. In ka shigo har yanzu cikin I'lamul Muwaqqi'in na Ibnu Qayyim al-Jawziya, ya ce wa ma kana Allah, akan ayan da take cewa wa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim, Allah ba zai azabtar da kafirai ba alhali kai ma'aiki kana cikin su kana zaune, dan kada ranka ya bashi. To shi Ibnu Qayyim al-Jawziya da ya dawo da wannan ayan a cikin I'lamul Muwaqqi'in, me zai ce? Yace me? Yace ta'ammal, kai nazari ka duba, kai ta'ammuli ka duba, fa kaifa yufhamu minhu, ta ya za a fahimci a cikin wannan annasin cewa annahu idza kana wujuduhu wujudu badanihi wa dhatihi fihim dafa anhum al'azab, in har kasantuwar zatin ma'aiki a cikin kafirai ya kawar da azaba daga gare su, alhali wa hum a'da'uhu, su kuma maƙiyinsa, fa kaifa wujudu sirrihi, ya zaka zaci sirrinsa, samuwan sirrinsa, wal imani bihi, samuwan imani da shi, wa mahabbatihi, samuwan sonsa a zikaken mutane, wa wujudi ma ja'a bihi, samuwan abin da ya zo mana da shi, idza kana fi qaumin, in har an samu a cikin mutane ko a ashkhasin ko kuma a cikin wa'ansu wa'anda su waliyai ne, wa'anda su muminai ne, afalaysa daf'uhu anhum al'azaba bi tariqil aula wal ahra?
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
In har kafirai dan ma'aiki yana cikin su an ki a saukar musu azaba, mu da son sa yake cikin zukakenmu azaba zai same mu? Ka ji bayani, ka ji kuma yadda suke nuna mana girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Haka ake ta shirye hukunce-hukunce a cikin tambihin nasu da isharar nas. Ba ma fa hukunci ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Ibnu Qayyim ɗin yake cewa daga hukunci ɗaya har zuwa hukunce-hukunce 200 ake samu a cikin aya ɗaya. Yanzu ɗan izala ya yarda da hakan? Wallahi bai yarda da hakan ba. Sai ya ce ina fahimtar sahabbai, ina fahimtar tabi'ai, to wannan fahimtar ubanka ne?
La ilaha illallah.
Eh?
Yau mun sani ƙwarai kuwa.
Ya kamata a girmama fahimtar malamai.
Wallahi azim.
In an yi magana sai a ce an gaya muku magana, kuma ku ne kuke janyo abun magana. Kusan abin da kuke yi, kusan kuma kalmomi da kuke furtawa, musamman abin ya shafi Alkur'ani ko girman ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
A zo wajenka, ƙwarai kuwa, a zo wajenka.
To ka gani, to a nan abin da ya ce ka ji shi da kyau. Ta'ammal kaifa yufhamu minhu annahu idza kana wujudu badanihi sallallahu alaihi wasallam wa zatihi sallallahu alaihi wasallam fihim dafa'a anhum al'azaba wa hum a'da'uhu, فكيف وجود سره والإيمان به ومحبته ووجود ما جاء به إذا كان في قوم أو أشخاص هم أولياؤه، أفليس دفعه عنهم العذاب بطريق الأولى والأحرى؟
Lokaci suna musulmai
Kaga fahimta. To yan uwa, wannan ɗaya ne daga cikin abubuwa da irin fahimtar da suke ciro mana su a cikin hukunce a cikin ayoyin Alkur'ani da kuma sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To in har Ibnu Qayyim da Ibnu Taymiyya suke da wannan ƙarfin fahimta, ya za ka zace su Imam Malik, Imam Shafi'i, sauran malamai magabata waɗanda dama ikhlasi da takawa da wara'u da kuma girma, duk irin fahimta ta kirki Allah ya riga ya musu.
Lokaci suna musulmai. Su ne ma kan gaba, su ne ma kan gaba.
Su ne shugabannin Ahlus sunna.
Ƙwarai kuwa, su ne na sahu
Sai su ciro maka hukunce-hukunce a cikin fahimtansu da suka yi wa nassi da kuma tambihin nassi da isharar nassi da kuma siyakin nassi da sauransu. In sun ciro maka fahimtansu sai ka ce ra'ayi, ra'ayi ake cewa fa littattafan fiqh nan wai ra'ayi ne.
Allah ya isa, Allah ya isa.
To kana ƙoƙarin ka ce mana cewar da kai fa wannan ra'ayi ɗin shi ma fa ra'ayi ne.
La ilaha illallah.
Ka gane?
Ra'ayi kan ra'ayi.
Eh? Ka ce littattafan fiqh ɗin nan fa ra'ayi ɗin haka ɗin ma fa ra'ayi ne.
Raini ne.
Sai dai kai baka sani ba ne saboda dolo ne kai.
Ya ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Baka gane abin da kake faɗa ne.
Ƙida humi ne, ƙwarai kuwa.
Ka cewa su Imam Malik ra'ayinsu hakan ma ra'ayi ne.
Ƙwarai kuwa, ƙida kuma ce.
Amma saboda kai dolo ne, wawa ne, baka san abin da kake yi ba, kake faɗe shi.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To yanzu abin tambaya nan a cikin wannan bayani shine, in izala ga bid'a mustahabbi Ibnu Taymiyya yake baku, ku rungume shi ku karɓe shi da hannu bibbi. Wannan bid'an Ibnu Taymiyya ya ce yana da kyau, yana da falala, yana da girma.
A lokaci yana musulmi.
Ibnu Taymiyya fa ya ce bid'a ne, kuma yake ba ku umurnin ku yi shi, kuma kullun za ku yi shi, dole kuma ku yi shi.
Kuma bidiya ne.
Bid'a ne dole dole fa, tunda shi ya zama dan bid'a su ma dole su zama dan bid'a.
La ilaha illallah, ƙwarai kuwa.
Tunda shi Ibnu Taymiyya ya zama dan bid'a, dole kuma ku zama dan bid'ar.
La ilaha illallah. Yau hujja.
Ga Ibnu Taymiyya yake ba ku bid'a kuma dole sai kun yi shi, dole.
Ba su ruwan hujjoji har da
In ko ba haka ba, za mu kai ka zuwa ga kotun Ibn Taymiyya da Ibn Qayyim al-Jawziya
a hukunta su kenan.
a hukunta ku, saboda ba ku san abin da kuke yi ba.
A ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. A ƙwarai kuwa, ƙida kuma
Cikin biyu fa, ko kuma ku bar su ko kuma ku bi su. Ku bar su ko ku bi su. In kun bi su ba ku tsira ba, in kun bar su ba ku tsira ba. Duka biyu.
Ana tsaka mai wuya.
Abin da kuke yi abu ne bai shafi ma hankali ba balle ilimi.
Ana tsaka mai wuya.
‘Yan izala bai shafi hankali ba balle ilimi.
Yan izalla, yan izalla ne.
To wannan na ɗaya kenan, na biyu, na shida kenan, na bakwai. Na bakwai, daga cikin abubuwan da suka jarraba suka kuma ga amfaninsa na bid'a da Ibn Qayyim al-Jawziyya da Ibn Taymiyyah suke baku, Muke ba ku umarnin ku yi su. ‘Yan bid'a, ‘yan izala, da ku muke, ku ji su da kyau. A cikin Madarij Salikin yace: min tajribati salihin allati jarrabuha wa alfawha sahiha anna man admana ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta awrathahu dhalika hayatal qalbi wal aql. Wa kana shaykhuna Ibn Taymiyyah shadidan lahaj biha, wa qala li yawman: لهذين الاسمين تأثير عظيم في حياة القلب، وكان يشير إلى أنهما الاسم الأعظم. وسمعته يقول: من واظب على 40 مرة كل يوم بين سنة الفجر وصلاة الفجر يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت برحمتك أستغيث حصلت له حياة القلب ولم يمت قلبه. ابن قيم الجوزية har ya ƙara da cewa: سمعت شيخ الإسلام يقول: من واظب على يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت كل يوم بين سنة الفجر وصلاة الفجر 40 مرة أحيا الله بها قلبه.
Wa ya gaya masa? Wa ya gaya masa?
Na ɗaya sun jarraba, su kuma ya ce salihai suka jarraba.
Wannan ba kutse ba.
‘Yan bid'a salihai su suka jarraba a gurinku. ‘Yan bid'an nan da kuke ce musu ‘yan bid'a, su ne fa Ibnu Qayyim yake ce musu salihai, kuma sun jarraba, sun ga amfaninsa. Ya ce za su kawo muku rayuwar zuciya da hankali. Kana tsammanin suwa suke wannan bid'ar? Ibnu Taymiyya da Ibnu Qayyim al-Jawziya su suke wannan bid'ar, kuma sun so kuma ku yi wannan bid'ar, sun so ga kowa yayi wannan bid'ar, kuma kowa ya dawwama akan yin wannan bid'ar. Yace kuma wannan bid'ar fa tana da adadi guda 40 zaka yi shi. Wannan bid'ar tana da lokacin yi tsakanin sunnatul fajr da salatul fajr tahdidan. Wannan bid'ar fa ana yin ta ne don a samo rayuwar zuciya da hankali. Yace wannan bid'ar duk wanda ya lazimce ta a wannan adadin, a wannan lokacin ya lazimce ta, bai bar shi ba, to zuciyarsa ba zai mutu ba. Bid'a ce za ka yi kuma za ka samu rayuwar zuciya. An gane? Wani lokacin ana ce muku in kana bid'a zuciyanka zai mutu, to yanzu Ibn Taymiyyah yana bada bid'a da zai rayar maka zuciya. Dauke shi anan.
Kuma umarni yake yi.
Umarni yake yi. Yace man wazaba ala 40 marra baina sunnati al-fajr wa salati al-fajr kullu yawmin ahya Allahu biha qalba.
Wa ya gaya masa?
To wannan ibada ce ko kuma al'ada ce? A gaya mana. In ibada ce, biɗa ce ko sunna ce? A gaya mana.
Kashin kuma bidiya.
An sun biɗa ce, ya kuka yi kuka kawo kuka sanya biɗa cikin ibada? To muna tambaya, shi Ibnu Qayyim al-Jawziyya da Ibnu Taymiyyah dan muke tambaya. Yanzu ku ba ku kai ma matsayin mu tambaye ku ba.
Kwarai kuwa, yara ƙananu ne su, ƙananu ne su.
Dan ba ku isa ba. Manyan za mu tambaya.
Kwarai kuwa, a taso su.
Muna ce musu, me yasa kuka kawo biɗa kuka maida ta ibada, kuka sanya ta cikin addini, kuma kuke ƙoƙarin ku ce tana da amfani, kuma kuna ƙoƙarin ku ce wai salihai suka yi suka ga amfaninsa?
Kuma dole sai an yi.
A gani, dole sai an bada hujja akan wannan. Kuma daga cikin na takwas kenan, daga cikin abubuwan da bid'o'i da suke yi, akwai rukuya da Ibn Taymiyyah yake yi. Duk duniyar musulunci babu wanda ya yi ta sai su. Duk lokacin da suka samu rashin lafiya, suna da irin rukuyar da suke yi. Kada a yaudari mutane da cewa rukuya shar'iyya, rukuya shar'iyya. To wannan shar'iyya ce ko ba shar'iyya, bid'iyya ce? Yanzu za mu gaya muku, kuma ku gaya mana hukuncinsa. Bid'iyya ce rukuya, bid'iyya aw ruqya shar'iyya? Fal jawabu indakum.
Ba su da amsa, ba su da amsa.
A cikin Madarij Salikin, Ibn Qayyim al-Jawziyya yake cewa: sami'tu Ibn Taymiyyah yaqulu fi waqi'atin 'azimatin jarat lahu fi maradihi تعي العقول عن حملها من محاربة أرواح شيطانية ظهرت له إذ ذاك وهو في حال ضعف القوة. سيتي: فلما اشتد علي الأمر قلت لأقاربي ومن حولي: اقرأوا علي آيات السكينة. وقال لهم نبيهم: إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم، ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا، فأنزل الله سكينته عليه Huwa allazi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim laqad radiyallahu 'anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله. Ibn Taymiyyah akwai lokacin da rashin lafiya ya same shi, rashin lafiyan nasa kuma irin na abin nan na shaidanu da ya same shi,
Dama su ne iyayen gidansa.
har ma ya wuce ƙarfin hankali rashin lafiyan nan, da kuma ya kawo masa rauni cikin jikinsa, da al'amarin ya yi tsanani, sai ya kira makusantansa da kuma waɗanda suke gefensa cewa a karanta mu waɗannan ayoyi guda shida, a karanta mu. Sai ya ce faƙara'u, aka karanta, summa uqli'a anni dhalika alhalu wa jalastu wa ma bi qalaba. Sai daga nan kawai ana karanta mun, sai na ji sauƙi, halin da nake ciki an ɗauke mun shi a lokaci.
Nan take yanke.
Ibn Taymiyyah yake faɗa hakan, kaji ko? Ba laifi ba ne ka karanta Qur'ani lokacin da ka samu rashin lafiya, ba laifi ba ne. Laifin shine ka ayyana wa'ansu ayoyi na musamman ka ce su ne kawai. A nan ne laifin yake. Amma a gurin su ‘yan izala. Haka ne? To Ibn Qayyim al-Jawziya tare da cewa ya san bid'a fa sai ya ce wa kad jarrabtu ana. Ni ma na jarraba قراءة هذه الآيات عند اضطراب القلب بما يرجو عليه فرأيت لها تأثيرا عظيما في سكينته وطمانينته. Ka gani, ni ma akwai lokuta da suka same ni hakan, na ta karanta wayannan ayoyin, na ga tasirinsa, babban tasiri na sukuni da kuma tumanina ta zuciya. To yanzu tambayan da za mu yi muku shine, wannan rukuyan daga cikin rukuyoyin ma'aiki suke? Ma'aiki ya yi ta?
Wane mutum?
Sahabbai sun yi? Ko kuma bid'a ce ta Ibn Qayyim al-Jawziyya da Ibn Taymiyyah?
Bid'a su ce.
Ba laifi ba ne kamar yadda muka faɗa ka karanta Qur'ani lokacin da ka samu rashin lafiya, ba laifi ba ne. Laifin shine ka ayyana ayoyi ta musamman, ka karanta su da sunan su ne rukuya. Hakan yana cikin shiryar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Ibn Qayyim al-Jawziyya yake cewa ma'aiki, bayan ma'aiki ya ce fa, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mana innahu la yughanu ala qalbi, duk lokacin da na samu ittirabi a cikin zuciya ko gayyinu a cikin zuciya, fassaran wannan gayyinun sai shi ma'aikin kadai ya sani. Yace innahu la yughanu ala qalbi wa inni la astaghfirullah mi'ata marra. Duk lokacin da na samu haka a cikin zuciyana zan yi istighfari 100. Amma shi Ibn Qayyim al-Jawziyya yake cewa wa kad jarrabtu ana qira'ataha 'inda ittirabihi bima yaridu alayhi fara'aytu laha ta'thiran 'aziman fi sukunihi wa tumaninati. A lokutan da nake samun hakan a cikin zuciyana, ni kuma gudu zan yi zuwa ga wayannan ayoyin sai in karanta su in ga tasirin su, babban tasirin su kuwa gurin sukuni da tumanina ta zuciya. To hakan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam gurin rukuya ba sunnar ma'aiki ba ne, bid'a ce ta Ibn Taymiyyah da kuma Ibn Qayyim al-Jawziyya.
Ƙwarai kuwa suna su.
Don kuma sauran mutane suka yi fa, da me za ku kwatanta su? Da me za ku kwatanta wannan aikin? Da bid'a za a kwatanta wannan aikin. Don haka ba wannan kaɗai ba ne a babin rukuya abubuwan da suke yi. Akwai abubuwa da dama, sai dai kawai wannan ɗaya ne daga cikin matsalolin muka dawo da su saboda yawan matsalolin. Sai kuma wannan shine na takwas kenan ko? Na taran, kuma suna da wani aiki. A yau dai ake kiranta da istikhara. Misali, kana da wani dukiya ka binne shi, ko kuma wani ya binne maka dukiya baka san inda yake ba. Kana so ka sani, zaka je makarantar Ibn Taymiyyah. Akwai malamai da za su gaya maka inda dukiyanka yake.
Malam malin ne ba malamai ba.
In ko kuma wani ɗanka ko babanka ko matarka ko kuma kowaye Daga cikin danginka ya bata, baka san ina za ku same shi ba. To a makarantar Ibn Taymiyyah akwai mutane da za su gaya maka inda yake.
Wai, la ilaha illallah.
Akwai suna da aiki, za ka je gurinsu, za su karɓi sunan mutumin, za su karɓi sunanka, za su karɓi sunan mahaifinka, su rubuta takarda a ce maka ka je ka dawo gobe da safe a gaya maka inda wani yake ko inda kuɗi kaza yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An gane? Me kuke kiran wannan a yanzu? Istikhara kuke kiransa ko? Mutane suna kiransa istikhara, amma mu dai su suna ganin wai istikhara dai a gurin ma'aiki abin da aka sani shine ka yi raka'a biyu ka roki Allah, Allah ya sanya alkhairi a cikin abin da zaka yi shi nan gaba ko abin da ka sa shi gaba. To su wannan shine kawai istikhara a gurin su. To in babu wata istikhara sai wannan, to wannan fa duba ne. Mu fa muka bashi suna ta istikhara don girmama aikin da suka yi, don kada mu gaya musu magana mu yi tsa'ani ga abin da suka sani. Amma ko kuka ce wannan ba istikhara ba, to me duba ne? Cikin biyu dai dole a samu ɗaya, ko istikhara ko duba.
Bokanci ne. Bokanci ne. Bokanci ne.
A ɗauki ɗaya sai a yi magana. To amma ku ji abin da suka yi tukunna, yadda suke yi ya kamata a ji shi kafin a san istikhara ne ko duba ne. A cikin ruhu na Ibn Qayyim al-Jawziyya, ar-ruh na Ibn Qayyim al-Jawziyya, Ibn Qayyim al-Jawziyya yake ce mana, kasan wayansu ƴan izalan har ma cewa suke wai ar-ruh din ba littafin Ibn Qayyim al-Jawziyya ba ne. Haka suke ce muku ko? To bari mu tabbatar musu ar-ruh din littafinsa ne, sabida duk sanin da za su yi wa Ibn Qayyim al-Jawziyya da kuma littattafansa ba za su kai almajiransa da suka zauna a gabansa suka yi karatu ba. Domin daga cikin almajiran Ibn Qayyim al-Jawziyya akwai Ibn Rajab al-Hanbali a cikin littafinsa Ahwalul Quburi ya ambaci sunan littafin Ibn Qayyim al-Jawziyya da ake kiransa Ar-Ruhu. A gurare da dama ya kawo maganganu da suke cikin Ar-Ruhu da dama. Wannan ya tabbatar cewa littafin Ar-Ruhu ɗin nan littafin Ibn Qayyim al-Jawziyya ne. Na biyu, na ɗaya kenan. Na biyu kuma Ibn Qayyim al-Jawzi, Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari ya ambaci wannan littafin, ya jingina shi zuwa Ibn Qayyim al-Jawziyya. Wannan ma dalili na biyu na cewa littafin nan na Ibn Qayyim al-Jawziyya. Na uku kuma usulubi da Ibn Qayyim al-Jawziyya yake bi gurin raddi a cikin wannan littafin sun nuna cewa littafin nan na Ibn Qayyim al-Jawziyya duk malamai sun tafi akan haka. To bayan mun tabbatar da cewa littafin na Ibn Qayyim al-Jawziyya, daga nan za mu shigo cikin bayanin abin da ya rubuta a cikin littafin. Daga cikin abubuwan da ya rubuta a cikin littafin, shi Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce, wa shahadnahu, mun ga masu istikhara ko duba fi asrina, a zamaninmu, bi madinatina, a ƙasarmu, min Abi Muhammad Abdullahi al-Baganishi. Sai bari mu karanta maganan mu ƙarasar sai mu yi bayani.
Suna bagani.
Wa shahadnahu fi asrina bi madinatina min Abi Muhammad Abdullahi al-Baganishi. Shine fa ya ga wannan bawan Allah, ya kuma tabbatar cewa ya gan shi, kuma yake kwatanta mana cewa mutumin kirki ne. Yace wa kana rajulan salihan mashhuran bi ru'yati al-amwati wa su'alihim 'anil ghaibati wa naqlihi dhalika ila ahlihim wa qarabatihim hatta ishtuhira bidhalika wa kasura anhu. Sai ya ce fa kana al-mar'u ya'tihi fayashku ilayhi anna hamimahu qad mata min ghairi wasiyya wa lahu malun la yuhtada ila makanihi فيعده خيرا ويدعو الله في ليلته فيتراءى له الميت الموصوف فيسأله عن الأمر فيخبره به. Ibn Qayyim ya ce: فمن نوادره أن امرأة عجوزا من الصالحات توفيت، ولامرأة عندها 7 دنانير وديعة، فجاءت إليه صاحبة الوديعة وشكت إليه ما نزل بها، وأخبرته باسمها واسم الميتة صاحبتها، ثم عادت إليه من الغد فقال لها: تقول لك فلانة: عدي من سقف بيتي 7 خشبات، تجري الدنانير في السابعة في خرقة صوف. ففعلت فوجدتها كما وصف لها. قال: وأخبرني رجل، ابن قيم yake cewa وأخبرني رجل لا أظن به كذبا، استأجرتني امرأة من أهل الدنيا على هدم دار لها وبنائها بمال معلوم، فلما أخذت في الهدم ولزمت الفعلة هي ومن معها، فقلت: ما لك يا فلانة؟ قالت: والله ما لي إلى هدم هذه الدار من حاجة، لكن أبي مات وكان ذا يسار كثير، فلم نجد له كثير شيء، فخلت أن ماله مدفون، فعمدت إلى هدم الدار لعلي أجد شيئا. فقال لها بعض من حضرنا: لقد فاتك ما هو أهون عليك من هذا. قالت: ما هو؟ قال: فلان تمضين إليه وتسألينه أن يبيت قصتك الليلة، فلعله يرى أباك فيدلك على مكان ماله بلا تعب ولا كلفة. فذهبت إليه، ثم عادت إلينا فزعمت أنه كتب اسمها واسم أبيها عنده. فلما كان من الغد بكرت إلى العمل، وجاءت المرأة من عند الرجل فقالت: إن الرجل قال لي: رأيت أباك وهو يقول المال في الحنية.
Ka ji bokanci.
قال: فجعلنا نحفر تحت الحنية وفي جوانبها حتى لاح لنا شق، وإذا المال فيه. قال: فأخذنا في التعجب، والمرأة تستخف بما وجدت وتقول: مال أبي أكثر من هذا، أو مال أبي كان أكثر من هذا، ولكني أعود إليه. فمضت فأعلمته، ثم سألته المعاودة، فلما كان من الغد أتت وقالت إنه قال لها: إن أباك يقول لك احفري تحت الجابية المربعة التي في مخزن الزيت.
To wa ya gaya masa?
ففتحت المخزن فإذا بجابية مربعة في الركن، فأزلناها وحفرنا تحتها فوجدنا كوزا كبيرا فأخذته، ثم دام بها الطمع في المعاودة ففعلت، فرجعت من عندها وعليها الكآبة، فقالت: زعم أنه رآه وهو يقول له: قد أخذت ما قدر لها، وأما ما بقي فقد جلس عليه عفريت من الجن يحرسه إلى من قدر له. قال ابن القيم: والحكايات في هذا الباب كثيرة جدا.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ka gani bayan ya bada labarin abinda shi ya gani da idonsa Ibn Qayyim, kuma daga gurin salihi mai yin aiki na salihai yayi masa wannan, yayi musu wannan aikin.
Bokanci kamar yadda ya faɗa.
Abin ya bashi mamaki, yake kwatanta mana aikin.
Sai yake ba ma wannan kaɗai ba, ire-irensu suna da yawa daga gurin magabata. Ya gani, to magabatan muke so mu sani.
A ƙwarai kuwa.
To yanzu tambayan shine,
A ƙyale su su fassara da kansu.
Ibn Qayyim bayan ya karasar da bayanin ya ce, wabil jumla fa hadha amrun la yumkiruhu illa man huwa ajhalu an-nasi bil arwahi wa ahkamiha wa shaniha. To tambayan da muke yi muku shine, wannan kisan Ibn Qayyim al-Jawziya ga abokinsa ya faru. Abokinsa ne malamin. Shi wannan malamin, kamar yadda shi Ibn Qayyim al-Jawziya yake faɗa, na gan shi da idona, na gan shi da idona, shahadnahu fi asrina bi madinatina. Kuma Ibn Qayyim al-Jawziya yake kwatanta shi wannan bawan Allah Abdullahi al-Bagani, shi Ibn Qayyim al-Jawziya yake kwatanta shi, yake gan shi kuma rajulan salihan, mutumin kirki ne, salihi ne, kuma aikinsa aikin salihai ne yake ce maka. Sai ya ce ga bayanin da ya faɗa, ya ce shi wannan salihin abokin Ibn Qayyim al-Jawziya da yake duba ga mutane, yake duba musu abubuwansu, ɓoyayyun abubuwansu, yake kai musu labarin abin da yake akwai ga makusantansu.
Bokanci dai.
Har shi mutumin nan Ibn Qayyim al-Jawziya yake ce mana hatta shtuhira bidhalika wa kasura minhu, har hakan ya shahara daga gurinsa. Shi kuma salihi ne, ya shahara da wannan aikin. Sai ya ce fakana almar'u yatihi, mutum zai zo gurinsa, fa yashku ilaihi anna hamimahu kad mata min ghairi wasiya, wani ya mutu bai bar wasiya ba, kuma walahu malun la yuhtada ila makanihi, yana da dukiyan da ba mu san gurinsa ba. Ka gani a makarantar sai Ibn Taymiyyah fa, tunda shi yana kwatanta mutumin da yake abokinsa, yake kwatanta shi da salihi, har ma yake kwatanta aikinsa aikin salihai. Ka gani, to daga nan fa za mu san cewa wannan a makarantansu yake. To shi Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce zai yi mutum ya zo gurinsa ya ce masa wani ya mutu bai bar wasiya ba, yana da dukiya amma ba a san gurinsa ba. In ya zo sai mutumin nan sai fa ya'iduhu khaira, ya ce wa mutumin insha Allah alkhairi ne. Fa yaɗu Allah fi lailatihi, zai yi abin da zai yi na duba na addu'a kenan. Fa yatara lahu almayyit almawsuf, sai ya ga wannan mamacin. Fa yasaluhu anil amri, ya tambaye shi. Fa yukhbiruhu bihi, ya gaya mishi abin inda yake, aje a ɗauka. An gane? Sai ya ce wannan daga cikin abubuwa na ban mamaki na wannan bawan Allah Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce anna imra'atan ajuza min as-salihat, wata mata daga cikin salihan mata ta rasu. Kuma wannan matan a wata mata take binta ta yi ajiyan dinari guda 7 a matsayin ajiya a gurinta, a matsayin ajiya a gurin ita wannan matan da ta rasu. Faja'at ilaihi sahibatul wadi'ati wa shakat ilaihi ma nazala biha. Sai wannan mata mai dukiyar ta zo gurin wannan malami abokin Ibnu Qayyim al-Jawziyya, ta ba shi labarin abin da ya faru da ita. Sai wa akhbaratu bismiha, sai ta ba shi sunanta, wasmil maitati sahibatiha, da kuma sunan wannan mata da ta rasu, ajiyan matar da ajiyan yake gurinta. Sun ma'adat ilaihi min algadi, sai ya ce mata ki je ki dawo gobe. Bayan ya rubuta sunanta da sunan wannan marigayiya, an rubuta sunansu, an rubuta sunan dukiyan, aka ce mata ki je ki dawo gobe. Da ta zo goben, sai shi wannan malamin da Ibn Qayyim al-Jawziyya yake kwatanta shi da salihi, yake gayawa wannan matan cewa taqulu laki fulanatu, matan da ta rasu na ganta jiya, take gaya miki cewa ki je ki duba a saman ɗaki na kaza, Akwai wayansu katakau guda bakwai. To a cikin katakau na bakwai ɗin za ka samu wayannan dinaran a cikin wani ƙyalle fari da ta je ta bincika, fa fa'alat fa wajadatha kama wusifa laha, ta je ta samu.
Surkulle yayi kenan.
To kuma Ibnu Qayyim al-Jawziyya har yanzu fa yake ƙarfafa aikin, yake cewa fa wa akhbarani rajulun la adhunnu bihi kadhiban. Kuma al'amarin wannan bawan Allah mai duba, akwai wani bawan Allah da bana zaton zai yi mun ƙarya, ya bani wani labarin da shi ya gani a idonsa daga gare shi cewa istajaratni imra'atun min ahli dunya ala hadmi dari laha. Wata mata ta zo ta ce ma wani bawan Allah, dan Allah zan saka aiki na rushe mun wannan gida nawa, zan baka kuɗi kaza. Da wannan matan ta nemi hakan daga gurin wannan bawan Allah, sai aka shigo cikin rushe wannan gidar, kuma kasuwanci ya tabbata. Sai shi wannan mutumin yake gaya wa wannan matan cewa me yasa kike rushe gidanki? Matan take cewa wannan bawan Allah, wallahi ni ma ban buƙaci in rushe wannan gidan ba, face sai dai mahaifina ya mutu. Da ya mutu kuma shi yana da dukiya, mun bincika ba mu samu yawancin dukiyoyinsa ba, muna zaton ya binne dukiyoyinsa a wayansu gurare, shi yasa muke ƙoƙarin mu rushe gidan ko dan za mu samu wani abu da ya binne shi a cikin gidan ba mu sani ba. Sai kuma aka ba ta labarin wannan malamin cewa ai akwai abu mafi sauƙi da ya wuce ki. Sai ta ce menene? Sai aka ce mata za ki je gurin wannan bawan Allah, za ki tambaye shi cewa ya ajiye miki labarinki a gurin shi a daren yau, mai yiwuwa zai ga mahaifinki, zai gaya mishi inda dukiyan yake ba tare da kin sha wahala ba.
A kuma wajen surkulle kenan.
Matan nan da taji wannan bayanin, fa zahabat ilayhi, ta tafi gurin wannan bawan Allah. Da ta tafi sai ta zo, da ta zo sai ta ce eh, na je gurin malamin nan da Ibn Qayyim al-Jawziyya yake kwatanta shi da salihi. Na je gurinsa, da na je gurinsa kataba ismaha, ya rubuta sunana, wasma abiha, sunanta, sunan wannan matan da sunan wannan matan da ta je gurinsa, da sunan mahaifinta a gurin shi. Sai ya ce mata ki je ki dawo gobe. Sai shi wannan mai aikin ya tashi da sassafe ya je gurin aiki. Daga nan sai wannan matan ta je gurin malamin nan da safe, ta kuma koma zuwa gidanta, ta je tarar wannan bawan Allah da ta sa shi aikin rushe gidan nan. Sai wannan matan da ta je, sai wannan bawan Allah da ya ce mata ki je gurin malam wane, yake tambayanta cewa meye wannan malamin ya gaya miki? Sai ya ce a malamin ya ce mun dai ra'aitu a baki, da na rubuta sunanki, sunan mahaifinki, na yi aikin da zan yi, na yi duba na, sai na ga wannan mahaifinki yake ce miki almalu fil haniya, dukiyanki yana guri kaza, ku je ku tona wannan gurin da kuma gefe-gefen gurin. Sun je suna tona wannan gurin, sai suka ga wani tsage. Da suka ga wani tsage, sai tsagu, sai suka kuma sa hannu suka samu wannan kuɗin. Suna mamakin, amma alhali kuma wannan matan ta raina abin da suka samu. Suka ta ce a ai dukiyan mahaifina ya fi yawa, yana da yawan dukiya, abin da muka samu kuma kaɗan ne, don haka ni zan sake in koma gurin wannan malamin.
Wannan bokan dai.
Ta je ta sanar mishi, kuma ta roƙi malamin ya kuma sake yi masa wannan duban istikharan kenan. Ya ce mata ki zo gobe. Da goben ta zo, Sai shi wannan bokan, ko kuma in ce mai duban, yake cewa wannan matan, inna abaki yaqulu laki ihfiri tahta aljabiyati almurabba'ati allati fi makhzani zait.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. To ya gaya masa?
Aje a shigo kicin ɗin gidan, za a samu wani suto, a tona ƙasan suton nan, sai kuma a janyo wannan ainihin duwatsu da suke kai, za a ga wani kwano. Duk wannan malamin fa yake faɗa, za a ga wani kwano a rufe. To a ɗauki wannan kwanon, in an ɗauka za a samu. Da ta je ta yi kuma ta samu. Sun madama bi hattama fil mu'awada, kuma ta ce a har yanzu fa dukiyar mahaifina sun fi yawa,
Sun baka yawa.
sun fi haka yawa. Faraja'at, ta je kuma ta koma kuma gurin wannan malamin. Da ta koma daga gurin wannan malamin, kuma aka ga tana cikin ɓacin rai wannan matan. Ta zo aka tambaye ta cewa da kika koma me ya ce miki? Sai ta ce ya ga mahaifina yake gaya masa cewa ai wannan ‘yata da take zuwa gurinka kada akhadhat ma qaddara laha, ta ɗauki abin da yake rabonta. Wa amma ma baqiya, amma sauran dukiyar, fakad jalasa alaihi ifritu min aljinn yahrusuhu ila man qaddara lahu. Akwai wani aljani yake zaune a kai, yake jiran mai shi har ya zo ya ɗauka. Ibn Qayyim al-Jawziya ya girmama wannan kissar, har ma yake kwatanta waɗanda suke inkarin kissan jahilai ne. La yunkiruhu illa man huwa ajhalun nasi bil arwahi wa ahkamiha wa sha'niha. To me yasa Ibn Qayyim al-Jawziya yake kwatanta wannan bawan Allah da salihi, shi Abdullahi al-Baganishi? Me yasa mutane suke zuwa, me yasa yake ce mana yana kallon matattu yake tambayan su me yake yi, kuma yana bawa makusantansa labari, har ya shahara da wannan. Ibn Qayyim kuma yana cewa mutane har suna zuwa gurinsa suke tambayansa yayi musu duba, ya kalli abubuwan da suke ɓoyayyu ya gaya musu. Har a ɗauki kwana 2 ana yi, kwana 3 ana yi. Yanzu in mafarki ne, ai zai yi yau ka gani, gobe ba za ka gani ba ko? Amma to shi malamin nan ko so 1000 za ka jefa, sai ya baka amsan so 1000.
Ya baka amsa su dubu.
To wannan su a gurin yan izalar duba ne ko kuma istikhara ne? Mu a gurin mu dai kam muna daga gurin salihai in ya fito za mu ce istikhara. Amma su a gurin su yan izalan wannan duba ne. To ga yan duban su Ibn Qayyim al-Jawziya su ne yan duba, kuma ba ku isa ku ce musu yan duba ba.
La ilaha illallah. Ko kuma iyayensu ne. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, wai daurin talala.
Me yasa shi wannan bawan Allah yake rubuta sunan wannan matan da kuma sunan mahaifin da kuma sunan mamacin? Me yasa?
La ilaha illallah.
Me zai yi? To in ya rubuta sunan me zai yi a daren? In yayi kuma zai ga mamacin, zai ba da kuma labarin abin da ya faru, kuma a je a bincika kuma a samu haka al'amarin haka yake.
Ƙwarai kuwa. La ilaha illallah. Bokanci kenan.
Mutumin da zai gaya maka inda aka binne kuɗi yayi duba ya gaya maka, zai iya yayi duba ya gaya maka yaushe za ka mutu.
A ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Haka ne, zai iya yayi duba ya gaya maka yaushe za ka mutu. Wannan fa makarantar tana da girma fa.
Ba a
Abubuwan da makarantar nan take tafi da shi fa, wallahi da in izalan sun sani da ba su ɗauki wannan makarantar makarantarsu ba.
Sai ka matse ta, sai ka matse ta Allah.
Amma duk da haka tunda sun ɗauka a tafiya a nasu ɗin, amma fa sai sun ba da amsan aikin da suke yi a makarantar.
Ba su da ita. Ba su da ita.
Aikin da kuke yi a makarantar sai kun gaya mana. Me yasa kuke rubuta sunayen mutane in sun zo gurin ku, ku ce musu ku je ku dawo gobe za mu gaya muku abin da ya faru? Me yasa? In izala ku muke tambaya. Me yasa? In kuma ba haka kuka yi ba, dan Allah in kun isa ku ɗauki wannan gurin ku fassara wa mabiyanku.
Ba su da wannan ilimin.
A suna jin larabci ai, ba za su iya yi ba ne. Mun san ba za su iya yi ba, wallahi ba za su iya yi ba. Kuma abin wasa da hankalinsu suke yi.
Wayannan su Ibn Qayyim al-Jawziyya da Ibn Taymiyyah fa su kansu ma suna yi fa. Kana tsammanin Ibn Taymiyyah da yake zaune yake gaya musu abubuwan zukaken su a banza yake gaya musu? Eh?
Da wannan yake taka.
A banza yake gaya musu?
Ba abin zamani ba gaskiya.
Eh? Wa akhbarani ghayra marra bi umurin batina takhtassu bi mimma azamtu alayhi wa lam yantiq bihi lisani. Wa akhbarani bi ba'd hawadith kibar tajri fi al-mustaqbal lam yu'ayyin awqataha wa qad ra'aytu ba'daha wa ana antadhiru baqiyataha. Wannan dai Ibn Qayyim al-Jawziyya da yake faɗa cewa yake gaya mana abubuwan da ke cikin zukaken mu, abubuwan da muke yi a cikin gidajen mu, a banza yake gaya musu? Ga irin aikin da kuke yi, amma sai kun ba da amsa.
Ba su da ita.
Sai kun ba da amsa. In izala kun samu aiki.
Ba wani babban mako.
Wannan mas'ala ta 8 ne ko ta 9 ne? Muna da mas'aloli 170 da wani abu fa.
Ka tona musu asiri.
Ba su sani ba ne, wannan na 9 ne. Muna da matsaloli 170 da wani abu, kuma duk sai mun gaya muku, duk ɗaya bayan ɗaya sai mun gaya muku. Amma za mu ɗauki lokaci ko a gida za mu yi a Facebook, za mu zauna a gida mu yi shi. Za mu bar wannan majalisin na karatun Mukhtasar Khalil daga insha Allah satin mai zuwa za mu fara karatu ta Mukhtasar. Sauran matsalolin za mu ci gaba da fitar da su a gida insha Allah. Za mu ɗauki ko minti 30 ko minti 20 dai haka, za mu bayar da matsala ɗaya ɗaya ne insha Allah har mu ƙarasar da matsalolin, saboda ta ci duniya, a san me wannan makarantar take yi, a san su ‘yan izala me suke yi a ɓoye.
Ƙwarai kuwa. ‘Yan taƙiyya ne.
Bari ma zan gaya muku aikin da suke yi fa. Aikin da suke yi su gano inda abubuwanka ya ɓata. Aikin da suke yi ma zan gaya maka. Ba ma yanzu ana ce maka ka je ka dawo gobe, su su yi aikin da daddare, ba za su gaya maka aikin ba ko? Ni zan gaya muku aikin da suke yi.
Da mun kai Da mun kai
An gane? Kuma duk a cikin wayannan matsalolin suke. Duk. Don haka kar ku raina wa mutane hankali.
Ƙwarai kuwa.
‘Yan bid'a shaƙiyai kawai.
Su kuma yi ma kuwa.
‘Yan bid'a ne fa na ƙarshe fa.
Ƙwarai kuwa.
‘Yan izala? Yanzu ina tambaya, duk duniyar musulunci akwai wa'yansu littattafan wa'yansu makarantu ana samun ire-iren nan a ciki?
Babu, sai su. Sai su.
Sai a makarantansu.
A ƙwarai kuwa, Allah ya isa.
Duk abin da muke faɗan nan fa a makarantunsu kawai ake samu fa, ‘yan uwa wallahi.
Allah ya isa tsakanin mu da su, ba za mu yafe.
To wayannan dan Allah a gurin ‘yan izala bid'a ne ko sunna ce?
Shehu muna fitan Allah ta'ala.
Bid'a ne ma kai, kuma shirka ne ma a gurinsu.
Allah ya isa.
Kuma a makarantansu sun ɓoye shi, sun ajiye shi, suna yaudaran mutane, ahlus sunna. Shi yasa nake gaya muku, ai akwai magana da cewa da suka cewa kansu mu ahlus sunna, suna cewa mu ahlus sunna, mu sai kun faɗa, ku bari za a gane ku ai, ku bari kawai. Mu da muke malikiya sai da muka ce mu ahlus sunna aka ce mana ahlus sunna. Kuma ku bari, ku bi Ibn Taymiyan, za a je ai, za a je gurin. Kada ma ku yaudari mutane da cewa mu ahlus sunna. Wannan duk alama ce ta rashin gaskiya. Duk wanda yake cewa kansa ni ahlus sunna, wallahi alama ce ta rashin gaskiya. Mu asha'irawa, maturidiyawa, da kuma malikiyawa, da shafi'iyawa, da hanbaliyawa, da hanafiyawa, mu ne ahlus sunna. Shi yasa Manzumatul Kubra yake cewa wal ash'ari mujaddidan qad kama ba'da 300 a'wama yubtilu ra'ya al-i'tizali muthbitan mawarid as-sunnati hatta athbata atba'uhu tariqahum musha'a bimadhhabi as-sunnati wal jama'a. Mu ne ahlus sunna wal jama'a, amma saboda namu ba za mu cika baki mu ce mu ahlus sunna ba.
Ƙwarai kuwa, kun fi ƙarfin haka.
Ya zai yi ya zamanto kayanmu kuma mu cewa mutane ga kayanmu?
A ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Ai wannan yaudara ne, tunda kayanka ya zamanto a gani kawai ka sa shi kawai.
Eh, ƙwarai kuwa, kuma a mutane ne kamata su nuna.
Mutane su ce kayanka ne.
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Mu muka ce mu malikiya.
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ka tambayi, za ka iya tambayan wanda ya bai taba sanin musulunci ba, Imamu Malik ahlus sunna ne, zai ce maka eh. Amma dan izala ahlus sunna, wallahi sai an dan yi abin nan.
Ahlus sunna ne su, ahlus sunna.
Sai an dan sa an fitar tukunna kafin a ce maka to ta ina ka bi sunna?
Ya ƙwarai kuwa.
Ta aqida?
Dan haure ne.
Baka yi saka ce ta aqida kai ahlus sunna ba.
Ƙarya yake yi wallahi.
Ta furu'i baka yi sa ba. Mu dai in ka ce kai ahlus sunna, a aikace za mu dawo maka da sunnar taku. Mu ce wannan tana cikin sunna ne, wannan tana cikin sunna ne, wannan tana cikin sunna ne, sai ka ba da amsa kafin mu ce maka kai ahlus sunna. Amma mu da malikiya da ash'ariya, ko da ba mu ce komai ba, an san mu ne ahlus sunna. To yan uwa, insha Allah za mu takaita bayanin nan a nan insha Allah, sauran kuma za mu karasar da su, ko da a gida za mu karasar da su. Nan dai sati mai zuwa za mu bar shi zuwa karatunmu, saboda ƙorafi sun yawa. Mutane suna cewa karatun muktasar, karatun muktasar, dole mu ci gaba da karatun nan saboda shi yafi muhimmanci. Kuma gobe insha Allah za mu fara na zawiya, za mu karasar da Mukhtasar Khalil. Dama babi biyu ne ya rage, daga babul wasiya zuwa babul fara'id. Su ɗin za mu karasar mu bari, sai mu ci gaba da nanan ɗin shi ma mu samu lokacin da Allah zai karasar da shi, mu san addinin mu. Shi ya fi dace da mu mu yi a maimakon muna bibiyan ire-iren matsalolin nan a lokutan karatuttukanmu. Ya kamata su ma mu ba su wayansu lokuta daban, muna jajjefa musu ko da ɗaya ne ko da biyu ne a cikin minti 30 ko minti 20. Insha Allahu za mu kai ga natija insha Allahu. Kuma mutane abinda nake so su sani shine su ‘yan izala mutane ne da Allah ya jarrabci musulunci da su. Mutane ne Allah ya jarrabci musulunci da su, domin babu wani abu na daraja, wani abu da kima a cikin musulunci da ‘yan izala ba su kaskanta shi ba. Babu shi.
Allah ya isa, Allah ya isa.
Yanzu fa an nace maka Imam Malik, sai ya ce min annabi ne ya ce a bi shi. Haka zai ce maka. Ka hakan mafa kuma jahilci ne, amma shi bai sani ba, kamar ya ɗauka ilimi ne. To shi alkur'ani da ya ce mana fas'alu ahlal dhikri, ba zai ce mana fas'alu alkitaba ba?
A ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ku tambayi qur'ani za a ce mana aiko?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Me yasa ba a ce mana ku tambayi qur'ani ba, aka ce mana a tambayi masu qur'ani?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Shin a cikin ahlul zikri akwai wayanda suka fi Imam Malik? Babu su. Amma shi fa mai cewa Imamu Malik ɗin annabi ne ya ce mu bi shi, to shi mai faɗin hakan mafa shi ma annabin bai ce a yarda da abin da ya faɗa ba fa. A gani ya gano jahilcinsa nan ma zai gane.
Ƙwarai kuwa, kila.
Annabi ne ya ce ka gaya mun hakan, ni ma zan ce masa.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ka gani sai ya sai a cak jahili, dama jahili ne.
Ma da mu ahalin suna ne.
Baƙin jahili ne, ba abin da ya sani. To annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce mana fa alaikum bi sunnati, me yasa bai tsaya nan ba? Ya ƙara da cewa me? Wa sunnatil khulafa'ir rashidin, annabawa ne su? Eh? Ba su a laifi?
La ilaha illallah.
Suna laifi. Me yasa aka ce a bi su? Me yasa aka ce a bi su? Haka kuma tabi'ai su ma za a bi su, atba'i tabi'in su ma za a bi su, a'imma su ma za a bi su. Taklidin da kuka kishi za mu yi, sai kun samo mana irin Imamu Malik kafin mu bar shi.
A ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
In ba ku samo mana irin Imamu Malik ba, mu muqallidun ne na Imam Malik, za mu bi shi tsawo da kafa, lungu, tsaku, taku, duk taku sai mun bi Imam Malik. Kuma duk abin da za ka tambaye mu sai mun girgiza maka duniyar makarantanku akan wannan abin da za ka gaya mana.
La ilaha illallah.
Kar ku raina mana hankali.
Imam Malik sai dai su tafi.
Ina kuka samu ma taku a cikin musulunci kake ce mana Imam Malik ba za ka bi shi ba?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ko taku ɗaya in na ce wallahi ba za ka yi a cikin musulunci ba, ba za ka yi ba. Dan izala?
La ilaha
Taku ɗaya na ce fa bai sai a cikin musulunci ba, in ya isa yayi wallahi sai ya zo gaba na ya kai. Mutumin da ba shi da akida, ba shi da musulunci, ya gaya mana cewa wai Imam Malik, Imam Malik kaza kaza kaza, waye shi? Eh? A waye ki?
La ilaha
Dan Allah kai ku da kuke faɗin hakan, ku kanku ba ku raina hankali kanku hankali ba?
La ilaha
Ku kanku ba ku raina wa kanku hankali ba na cewa ba za ku bi Imam Malik ba? A wa kake ka gaya mun kai waye? Eh? Kai waye? A abu a ajiye a gabanka baka isa ka karanta layi ɗaya daidai ba kake ce mu in bar Imam Malik ka in bi ka, kai waye? Dan iskan gari irin ka in bi ka akan me?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Har kai ka isa ka gaya mun Imamu Malik ba komai ba in saurare ka? Ka isa? Kana tsammanin makarantar Ibn Taymiyyah daga farkonsa zuwa ƙarshensa sun isa su gaya mun haka?
Wane mutum ko shi kansa bai isa ba. Shi dan Taymiyyah kansa bai isa ba.
A daga shi fa nake gaya maka, daga farkon makarantar Ibn Taymiyyah zuwa ƙarshen makarantar Ibn Taymiyyah, duk cikin wayanda ake gansu rukunai a cikin makarantar babu wanda ya isa ya ce mun in bar Imam Malik in bi shi fa. Wai ɗin izala shaƙi wawa irinsa dolo ya zai gaya mun cewa Imam Malik ba komai ba in bi shi.
Bawo ne shi, bawo ne.
Don Allah kar a yi wasa da addini, in uwa, a je a karanta fiqhu, a karanta littattafan fiqhu, a san addini, a bar shashashun nan su yi wasan su mutu a kan tafarkin da suke kai. Mu ba ruwanmu, amma dai in sun zo insha Allah za mu koya musu hankali, sai dai su bar hanyar mu. In ba su bari ba wallahi za su koyi hankali, za mu koya musu. Allah ya sa mu dace. Karanta Fatiha kafa ɗaya, salatul Fatiha kafa ɗaya. Allah alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim.
Musa ya kasa fasara.